Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 51 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Oga ne ce, na sani ne, ni kam dan Allah mu je gidan sarki na faɗa mishi idan da hali a ɗaura auren nan. Na rantse maka da Allah muna kwance a wani irin gado mai laushin bala'i. Yar oga ta saka aka ɗauko mu a jirgi daga mu sai ranmu. Tana rusa kuka kamar an ce da ita oga ya mutu. Nan aka kawo mu ƙasar nan aka zube kamar 'yan iska. Shine yanzu ya biyo ta don baƙin hali ta ƙi ta yafe masa. Kalli yadda ya rukunkume ta a jikinsa a gaban su Ladi. Kana hangen wata inuwar ciyawa a jikin bangon can? Kan Ladi mai kanwa ne fa. Komai a kunnenta kuma a idanuwanta. Kar ya cutar min da ya tafi ya barta na rasa mai aurenta. Ka ga Nana ta da hayyacinta, komai na iya faruwa. Ni kuma idan Nana ta bar ni, ai shikenan ta ƙare min Salihu. Murya Hanja da ya buɗe da ƙarfinsa kamar zai fasa wajen yana mai faɗin. Attahir ya matso da mota ta suma ne ya saka su kallon shi. Da Turanci yake magana, a cikin su babu wanda ya san takamaiman me yake faɗa. Sun dai ga kamar kuka yake rusawa, ga shegiyar 'yar oga a jikinsa lub har zuwa lokacin. Kai ya girgiza ya ce, Allah mai iko, da a ce wata 'yar gagarumin malami ce take wannan abun, da zan iya cewa asiri ne ta wa wannan yaron. Dan Allah ka ga fa yanda 'yarka ta haukata wannan mutumin. Kuka ne yake yi wa ko menene? Oga ne ya ce, kai dai Salihu, Allah wadaran naka ya lalace. Da kaga kukan da 'yar oga ita ma ta da sai ka yi mamaki. Ina mata kallon mara hankali, ashe da hankalinta tsaf. Kaga mu je wajen sarki in dai za a bar ni na gan shi. Kawai wallahi yau a yi ta ta ƙare. Gaskiya na gaji da iskancin 'yar oga da saurayinta. Salihu da ke kallon yadda ya tallafe ta ya shigar da ita mota, sannan yi wa Saudat magana, wacce ta saka ta juya da sauri ta nufi wajen mama, dan ita har ga Allah bata san ina oga ya ba. Cewa ya da oga, ai ko ni nan kai tsaye yau na yi magana da sarki balle kai. Ina gaba da kai ka zama aminin sarki, ni kuma aminin ka a matsayina na abokinka, kaga matsayina ya karu. Idan kana so ma na san har sarauta sai an maka. Sarkin Ingila ne fa, mu je kawai, mu je na raka ka. Ai kam ratsewa suka yi a baya suka fice da kafar su. Dan kan oga ya kai makura, mafita kawai yake nema. Saudat na zuwa bakinta na rawa ta faɗa mama abin da yake faruwa. Kafin mama ta yi magana kishiyarta ta da ta ce, su ma ko munafurci, yanzu dama Munira aikin da take yi kenan. Mama ce ta rintsa idanuwanta cike da tsoro da firgicin lamarin, ga kuma baki irin na mutane, ga 'yan uba duk a zazzaune. Saudat ce ta haɗe hannayenta a sanye ta ce, mama, Munira na buƙatar ki. Mama Munira ce ta ce, ba ta son komai, na Allah ki je kawai. Sun kuyar da kai ce kawai ba za ta ce komai ba, sai ɗaya ce ta ce, don Allah yake za ta so ganin ki, ki je ki bata kulawa, suna jiran ki. Mama ce ta sauke ajiyar zuciya, muryar ta sanye ta ce, Saudatu, ai ba motar tasu zan shiga ba ko, su yi gaba, bara na ɗauko 'yan canji sai mu shiga ɗan sahu mu bi bayan su, in ya so sai a kai mu. Murmushi Saudat ta yi ta juya da sauri ta karaso daidai lokacin da Attari ke kallon ta. Ya ce da Hanja, yallaɓai kar ka yi mata baki da bakin nan dan ba ta iska, ka yi haƙuri, mu a nan ba a haka. Ka bari ga Sauda nan sai ta dawo mu ƙarasa asibitin. Idan ka hakan za a fassara da wani abun. Da mamaki ya dakata da niyyar ba ta iska ta bakinsa dan ya dawo da ita daga duniyar sumar da ta yi, yana kallon sa. Mamaki yake na irin tsaurin al'adunsu. A halin rashin lafiyar ma suna da wani zaɓi da yanayin al'adarsu. Yana mamakin idan ana tunanin wai jikin Munira yake so, zai yi matuƙar mamaki idan aka yi tunanin jikinta yake so. Abinda Saudat ta faɗa ya saka shi rufe mota a tare za suka nufi asibitin da ya fi kusa da gidan su Munira ɗin, inda duka masu biye da su suka kuma kwasar ragamar taron suka bi bayan su. Yayan Munira ce ta fara kwala ihu tana zare idanuwanta. Ta ce, shiri ne ko? Wannan abun wasa ne ko? Wayyo na shiga uku. Wace ce ake so ɗin? Da gaske dan sarkin Ingila ne? Yanzu duk ya wuce mu ya sauka akan Munira? Wallahi ba zai yiwu ba. Ai in kyan ne mun fita, in kiran ne mun fita, shikenan sai oga ya saka ta a makaranta mu ya ƙyale mu. Yanzu kuma a ce ta yi miji mai kuɗi jinin sarauta. Ba zai yiwu ba wallahi.
Nan fa wani tashin hankalin ya kaure, domin waɗanda suke adawa da abun suka kasa ɓoye adawarsu. Haka kuma waɗanda suke farin ciki da abun suka fitar da farin cikinsu ƙarara. Sun nuna farin cikinsu a gaban kowa. Mama kan ta buga ta kuma buga wayar oga tana ringing amma baya ɗagawa, don ta sanar masa cewa su ma ne fa Munira ta kuma ga su nan za su je asibiti. Amma sam wayar oga na ringing ya ƙi ya ɗaga. Akan dole ta fice da hijabinta, domin dama tunda ta da hayyacinta suka ɗora yarjejeniyar in dai fita ta kama dole to wallahi ya yafe mata ta je kawai. Har wata kunya yake ji idan tana tambayar sa wai za ta fita. Kai, mace mai tarbiyya duniya ce. Sunkuye suke kawunan su duka a ƙasa. Tunda oga yayi magana ya ƙare, sarki ke kallon shi da mamaki da kuma al'ajabin abun. Wai to shi abin da yake tambayar kansa, ina suka haɗu da juna yarinyar tasa da sarkin Ingila? Lallai matar mutum duk inda take sai Allah ya haɗa su ta hanyar sa mafi sauƙi a wajensa. To shi yanzu bai san ta inda zai fara ba gaskiya. Daga zuwa ya nemi maslaha da yarinyar sai kuma ubanta ya fito da maganar nan. Sai dai ya zama wajibi ya saurari ƙorafin talakansa, balle a gaskiya a wajenmu ba yi ake yi ba. Ya ce a gabansa sau biyu ana rungume masa ya. Za a bincika, idan komai bai shiga tsakaninsa ba a san yadda za a yi gaskiya. Kawai sai ba da umarnin a miƙo masa. Sai da ya fara duba kuɗin da ke ciki, domin kiran Nijar zuwa Ingila ba abu ba ne na wasa. Ko da hello ne kaɗai zaka ce ba ƙaramin kuɗi ba ne, balle kuma doguwar hira. Gamsuwa ya da canjin kuɗin wayar tasa kafin ya tura sako kamar haka: "Assalamu alaikum, buƙatar tattaunawa da sarki akan muhimmiyar magana da ta shafi mai girma Hanja." Bayan ya gama ya ajiye wayar yana ƙara kallon yadda oga ke ƙiƙƙifta idanuwa da ƙafafuwansa yana ɗan kalle-kalle. Waya haka an yi mugun yi masa gargaɗin ya nutsu fa idan ya samu kansa a gaban sarki. Amma sai ya samu kansa da tunanin to ya kuma tarbiyyar yarinya. A nutse ya buɗe bakinsa a gadarance da izzar sarauta ya furta, ko ita ce ta tafi aikin hostess tare da Gimbiya Khadija? Ba wani irin sunkuyar da kan nan sosai oga ya saki murmushi yana kaɗa kai ya ce, ita da kanta ai yarinyar tunda ta ɗauko kalar fata na na san ba ƙaramar mutum ba ce. Salihu ne saurin muntsaninsa yana hararsa ƙasa-ƙasa tare da tunanin anya oga ba zai saka su samu ladan bulala ba, maimakon ƙarin girma ƙila bulala ce za ta biyo baya. Waye ya ce masa ana amsawa sarki kai tsaye ba tare da an baka damar amsawar ba? Kai sarki ya ɗaga daga dubansa ya maida kan wayarsa da ta ɗauki ringin. Ganin kira ne daga masarautar ya saka shi ya musu alamun kan kowa ya shiru, baya son hayaniya komai ƙanƙantarsa. A nutse ya daga kiran ya gabatar da kansa, sannan ya musu bayani yana son a haɗa shi da sarki kan maganar da ta shafi Hanja. Kamar da minti 5 wayar ɗakin Abi na ringin kafin ya ɗaga a nutse ya yi sallama yana rufe Alkur'anin da yake karantawa. Gaisawa suka yi sosai a mutunci kafin sarki ya ce, dangane da ziyarar da mai girma Hanja ya kawo ni. Sai kuma ya shiru yana tunanin me zai ɗora a kai. Abi ne a tausashe ya ce, aiko wata damuwa ne ko yarinyar ta ƙi ta aminta da soyayyarsa ne? Da mamaki sarki ya ce, dama ba soyayya suke yi ba? Ito damuwar ba wata mai girma ba ce gaskiya, sai dai ta fuskar da za a fuskance ta ne. Mahaifin yarinyar ne ya zo da magana cewa yana buƙatar a ɗaura auren nan kawai ya juya da matarsa, domin shi baya son wasu ɗabi'u na rashin kunya a idanuwansa da suke nunawa a gaban jama'a. Da mamaki Abi ya ce, a ɗaura aure kuma? Wani irin aure ne haka kai tsaye ba shiri ba komai? To ita yarinyar ta yarda tana son sa ne, za ta iya rayuwa da shi ne? Dan a magana ta da shi dai yana min ƙorafin akan me na haɗa tafiyar da mutanen da take so da kuma saurayinta. Bayan na yi haka ne don na ƙara isar masa da wani saƙon cewa idan ya sake saken zai gani, amma menene abin rashin kunya kuma da suka yi ne? Sai da sarki ya ɗan yi gyaran murya kafin ya furta, ya ce an rungume ta a cikin bainar jama'a, kuma a can ma ya ce an rungume ta lokacin da suka kawo ziyara. To hakan ne, ka san mu a nan hakan babban laifi ne, Allah ya ja da kwana. Murmushi ne ya subucewa Abi ya ce, dama sai da na faɗa masa naku al'adun suna da bambanci da namu, ya kiyaye. Sai dai maganar ta faɗa jikinsa ta rungume shi, shin da gaske ne?
Sarki ne ya kalli wajen oga, gashi ya ga kawai shi yake kallo yana murmushi. Da alama shi ma ya iya turanci. Ya ce iya hakan kam ya faɗa, kuma haka abokinsa ya faɗa, ya ma ce tunda ta zo bata sha ko ruwa ba tana kuka. Saboda wai yana kula wasu matan. Ina ga soyayya suke yi, ko na ce ta yarda da soyayyar tasa ne ko? Wani murmushin Abi ya sannan ya ɗan yi shiru yana ɗan girgiza ƙafarsa. A natse ya ce auren my prince, na so a ce kaf ƙasashen duniya babu wanda bai halarta ba. Na so a ɗaura auren Mahiru a ƙasar Saudiya. Na so a ce aurensa yana gefe na. Mun saka fararen jallabiya, mun ɗora hirami. Mun yi sujjada ta gode wa Allah. Sannan a ɗaura aure, sannan na ɗora shi akan kujerarsa. Na sauka na rungume shi, shi ma ya je ya rungume 'yar matar shi. Ya ci gaba da istighfari da neman gamawa da duniya lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya, na so a ce Nana Khadija na gefe na ranar ɗaurin auren yaronta. Dan daga irin murmushin da za ta yi idan ta ji yaronta ya zama mijin wata. Wato shi ma dai ya zama mai gidan wata, zai bata farin cikin da take mararin buɗe ido ta gani. Shine jika daga tsatson yaronta. Shiru yana lumshe idanuwansa yana haɗiye damuwarsa, hakan ya sa sarki muryarsa a sanye ya ce, Allah ya ƙara wa Gimbiya lafiya. Allah ya tashi kafaɗinta. Abi ne ya amsa a hankali muryarsa kasa-kasa kafin ya ja numfashi ya ce, kana ganin idan aka ɗaura auren nan haka kai tsaye ba tare da an mata gayyar da ta dace da komai ba, an yi wa yarinyar nan adalci kuwa? Ka san fa mata yanda suke shirya aurensu da komai da komai. Sarki cike da yarda da maganar da zai faɗa, don shi ma fa gaskiya yana so a yi auren nan. A ƙasarsa Hanja ya fitar da mace ai abun murna ne, don haka ya ce, ka san mu a nan iyaye na iya yanke wa 'ya'yansu hukunci kai tsaye kuma su yi biyayya. Idan ya yanke aka yi ba za ta taɓa ta da kai ta nuna dan me ba. Gashi ya ce baya so a yi a ƙofar gidansa dan kar 'yan unguwa su rinka zagin ta cewa yawon banza ta je, abokin ya biyo ta ya aure ta. Ya fi so ya koma musu da maganar ai mijinta ta runguma a san lamarin a wajen namu yake. Sannan a gani na kai ma yanzu ba za ka so a yi wani hayaniyar da duniya za ta ɗauka ba. Duba da mamansa a asibiti, ba ma za ka samu nutsuwar yin hakan ba. Shi da kansa ba zai samu ba. Abi ne ya ga da kansa yana fahimtar maganar sarki domin shi yana cakuɗuwa da sarakan ƙasashe daban-daban. Yana fahimtar cewa kowace ƙasa da irin nasa al'adun. Hakan yasa sam bai ji wani abu dangane da lamarin da oga ya gabatar ba. Sannan addini bai hana ba, balle a ce addini ya hana a ɗaura aure don ba a shirya bidi'a ba. Don haka ya ce ya fara shirin dukkan abin da ya dace. A yi jiran saukar jirgi ƙarfe 5 insha Allahu za a ɗora. Daga haka suka yi sallama, Abi ya shiru ya shiga tunanin wa ya dace ya tura wakiltar ɗaurin auren gudan jininsa, wa ya dace ya tura ƙaninsa kuma ɗan uwansa ɗaya da ya rage mishi. Shi kuma ya bayyana kansa a matsayin wanda yake adawa da su baki ɗaya saboda kujerar sarauta. Idan har ya tura shi, lalle ya tura Hanja bakin kura da kansa kenan. Miƙewa ya ganin lokaci na ɗan tafiya don ya lalubo ya ga wa ya dace ya tura. Kiran asibiti ya same shi da gaggawa a lokacin da yake tunani. Da gaggawa ya fito ya shiga mota domin isa asibitin. A lokacin da ya shiga, likita ce ta tarbe shi tana farin ciki. Ta yi mishi jagora ba tare da ta ce da shi komai ba. A lokacin da suka shiga suka tsaya gaban gadon ma tana kwance ne, sai dai ba irin kwanciyar da yake tarda ta kullum ba. A hankali ya ce, me yake saka ki farin ciki ne, dakta? Likitan ce ta motsa kafarta da hannunta ta buɗe idanuwanta tana kallon shi. Ta ce ta buɗe fa idanuwanta, mun cire mata ma abun bugun zuciyar. Da wani irin farin ciki ya ƙarasa kusa da gadon. A hankali ya duka ya ɗora hannunsa a saman nata ya damƙe da ƙarfi. Muryarsa a sanye yake faɗin, ki farka kin ji, ki farka ki tarbi surukarki da kanki. Zan je a ɗaura auren yaronki, ina so idan ya zo da matarsa ki rungume shi a jikinki, ita ma ki rungume ta a jikinki, ki kwanta tare da yin bacci cikin nutsuwa. Na so mu tura wani ɗaurin aurensa sai gashi Allah ya nuna mun. Ko da bana nan idan Allah ya yi zaki tashi, zaki tashi ne. Please ki yi ƙoƙari kin ji, ki ƙara ƙoƙari akan wanda kike ki tashi, kin ji hasken idanuwa na.
Daktan ce ta fice cike da shauƙin sa zuciyarta, haka kuma zuciyarta cike da farin cikin motsawar ma. Abi bai kama hanya ba sai da ya tabbatar da tsaro ya wadaci wajen ma. Haka kuma ya tabbata za a bata wadataccen kulawa. Sannan ya umarta cewar bayan awa 2 da tafiyarsa a ba da sanarwar za a ɗaura auren Hanja da matarsa Munira a Afirka a ƙasar Nijar a yau. Sannan a yaɗa a social media. Tun da saƙon oga ya samu mama take zaune a tsakar gida bayan dawowarsu daga asibiti. Ta yi shiru tana kallon ikon Allah da kuma jiran ganin ikon Allah. Ƙasa-ƙasa ya gaya mata maganar za a ɗaura wa Munira aure. Bai ba ta damar fahimtarsa ba ya katse kiran. Ga kuma Munira ɗin da suka dawo daga asibiti da ita a falo a kwance. Idanuwan ta rufe. Ba irin yadda Sauda ba ta yi ba kan ta yi magana taƙi. Ƙarshe ma sai ta yi kamar alamun bacci take. Bayan kuma idanuwan ta biyu. Haka Hanja har cikin falo ya kai ta da hannuwansa ya shimfiɗe ta kafin ya tafi gidan sarki. Bisa kira da ya samu wanda ya tafi da gaggawa. Inda ahalin gidan da na anguwar suka samu damar sintiri suna son ganin me ake ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.